Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Yawwa, mun ƙara kawo muku wani abun shi ma a Binance, wato wani quiz ne da ake yi, wanda shi ma ana sa rai duk waɗanda suka yi successful, waɗanda suka amsa tambayoyin daidai, su ma za su ba su coins kamar yadda suka saba. Akwai BNB da USDT da suke bayarwa. So idan ba ku manta ba, na gaya muku Binance suna ta anniversary ne na shekara 5. A wannan watan ne suka cika shekara 5. So shi isa suke ta yin abubuwa na musamman waɗanda suke ta ba wa mutanensu, wato customers ɗinsu, suke ta ba su bonus kala kala. So akwai wani shi ma wanda ban muku bidiyo a kai ba, shi ne na ce bari na nuna wa mutane. Ban sani ba dai ko har yanzu ana yi, amma ina tunanin har yanzu ana yi. Shi isa na ce bari na yi bidiyon saboda na ga suna saka tallansa a dashboard nasu. So in kuka kula a nan sama, wato nan gurin shine inda za ku ga suna wuwucewa kamar tallulluka haka, wanda shine a dashboard da suke sawa kamar irin wannan news haka nasu. So kun ga wannan da zai wuce, gashi nan learn and more ɗin nan courses. Bari na slicing na dawo baya. So kun gan shi nan, wannan inda aka rubuta learn more ɗin nan da and courses ɗin nan, kun ga wucewa suke yi. So wannan ɗin nan shi mutum zai taɓa. Kun gan shi nan, gashi nan na riƙe shi, inda aka rubuta learn and more courses for all users of Binance. So duk wani user na Binance zai iya shiga wannan quiz ɗin, amma sai wanda ya fitar da account ɗinsa daga Lite. Kun san akwai Binance Lite, sannan kuma akwai normal wanda zai buɗe ma komai da komai. So idan mutum yana Lite, kun san irin waɗannan abubuwan baya ganin irin su more ɗin nan, ga abubuwa nan da yawa idan mutum a Lite yake baya gani. So ka tabbata ka mayar da Binance ɗinka ya dawo ba Lite ba, wato ya dawo kamar irin wannan, sannan kuma ka tabbata ka yi verify. So in ka zo sai ka yi slicing, in ma kuma za ka tsaya kawo ma wannan gurin dai da aka rubuta learn ɗin nan, kawai shi mutum zai taɓa. So gashi nan na taɓa shi, kun gani, earn free crypto through learning. So gashi nan inda aka rubuta min activity rules, wanda zan shiga na ga rules ɗin. Ga su nan, welcome to crypto, ga su nan dai rules ne wanda idan ina so kai a nan gurin da aka rubuta rules, gashi nan na taɓa shi, zan ga rules na shi wannan quiz da zan yi. So sai mutum in ya shigo nan, sai mutum ya tsaya ya kakkaranta, ya ga wanne ya kamata ya yi, ya ga abubuwan da ake buƙata a rules ɗin. So ga su nan dai suna da yawa, sai mutum ya daure ya tsaya ya karanta. So bayan mutum ya karanta, a sama ga guri nan da ake cancel, kawai sai mutum ya cancel. So da na yi cancel ya fito gaba ɗaya, bari na koma. So kun ga abubuwan suna da yawa, zan ta slicing har sai ya dawo wajen wannan ɗin. Kun gan shi nan. So ga shi nan na ƙara taɓa shi, yanzu zai buɗe. So a ƙasa in na ɗan yi scrolling, ga shi nan yana buɗewa. So ga shi nan inda aka rubuta all reward redeems stay wannan tune. Welcome to crypto. This guide introduces you to a few critical concepts you need to click start your crypto journey on Binance. You may have a chance to earn crypto reward. So kun ga akwai damar kenan in samu, you may have, zan iya samun reward na crypto. So ga guri nan da aka rubuta start course. Waɗanda ba su kula sosai ba, ga shi nan an rubuta start course. So nan gurin zan taɓa yanzu, ga shi nan zan fara course ɗin. Ga shi nan an ce min all reward redeem stay tuned. Welcome to crypto. So ga shi nan har da bidiyo na yadda ake yi. Bidiyon na ga wajen minti 3 ne. So bari na.
What is cryptocurrency? A cryptocurrency is a digital asset with a primary function to work as a medium of exchange value within a peer-to-peer economic system that uses cryptography to verify and secure transactions and to control the creation of additional units. Unlike centralized banking systems, most cryptocurrencies are decentralized by a distributed network of computers spread around the world, also known as nodes. Anyone with internet or even a weak signal radio access can exchange valuables across continents with the click of a button. The cost For cryptocurrency transactions are low compared to intercontinental bank transfers, and the transactions are irreversible, unlike in chargeback transactions permitted by credit card companies. The issuance and management of cryptocurrency units are determined by the network architecture, which is based on programmed algorithms and cryptographic proofs. These can be considered as a predefined set of rules, also known as the protocol, that define how the cryptocurrency system operates. Being decentralized means that cryptocurrencies cannot be controlled by a single entity, and transactions may occur directly between users without the need to rely on a third-party intermediary. However, many cryptocurrencies are managed and developed by private companies and foundations, so there are varying degrees of decentralization. Depending on network structure and node distribution, some cryptocurrencies can be considered more decentralized than others. The core component for most cryptocurrencies is a technology called blockchain. It consists of a linear chain of multiple linked blocks that are cryptographically secured. Each block contains, among other things, a list of recent transactions and a reference to the block that came immediately before it. Blockchain is responsible for keeping a permanent record of all confirmed transactions, working as a decentralized digital ledger. This ledger is distributed across all the nodes in the network, making it highly resistant to modification. The first decentralized cryptocurrency, Bitcoin, was created in 2009 by pseudonymous developer Satoshi Nakamoto. The main idea was to create an independent and decentralized electronic payment system based on mathematical proofs and cryptography. As most cryptocurrencies, Bitcoin has a limited supply, which means that no more Bitcoins will be generated by the system after the max supply is reached. Usually, the total supply is a public information that is defined when the cryptocurrency is created. Among Bitcoin, today there are over 1,000 different cryptocurrencies, also called altcoins or alternative coins, all with different properties and use cases. To get a more in-depth look into the world of cryptocurrencies and the technologies behind them, watch our other videos on Binance Academy.
Yawwa, to mun gama ganin bidiyon. Shi wannan bidiyo yana magana ne akan wato cryptocurrencies, yadda journey ɗinsa ya fara, wato tun lokacin da aka fara crypto, wato wanda Bitcoin shine na farko, wanda daga baya yanzu ga su nan sun fi 1000 cryptos kala-kala. So wanda shine ɗan takaitaccen bayani suka yi akan blockchain da kuma wannan decentralized na shi crypto. So mu dai yanzu abin da za mu yi, wannan quiz insha Allahu ita za mu shiga mu amsa yanzu, wanda ina tunanin kamar bidiyon zai ɗan yi tsayi, ban sani ba ko a raba shi ko kuma a yi shi gaba ɗaya, sabida ina jin tambayoyin za su kai kamar guda 15 wanda za mu amsa su, kuma a wajen amsawan za mu nunnuna muku amsar, wanda ba sai ma mutum yana cikin group ba nake tunani. In dai mutum ya tsaya ya kula sosai ya ga bidiyon, so duk lokacin da aka sa tambayar za mu rubuta amsar, ko in ce za mu yi indicating na amsar yadda mutane za su gane sosai. So bari mu yo ƙasa, gashi nan an introduce to cryptocurrency, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani, a cryptocurrency is a digital asset. So wannan dai bayani ne na cryptocurrency, wato menene cryptocurrency, wanda idan muka ce za mu tsaya mu karanta komai, bidiyon namu zai yi tsayi sosai. So amma bari mu ga kar kuma mu je mu wuce wani abun wanda questions ne. So gashi nan, bari dai mu bi a hankali a hankali sabida mu samu mu yi komai yadda ya kamata. Amma dai sai dai bidiyon zai ɗan yi tsayi, sai dai a yi haƙuri. A cryptocurrency is a digital asset secured by cryptography. They run on paper to paper and peer to peer network chat enable cheaper and the faster transfer. Also, their distributed network enhance security as there is no single point of failure. Some of the main features of cryptocurrencies include, so ga features nan na cryptocurrency wanda aka ce akwai permissionless, sannan akwai censorship, wannan resistant, sannan akwai cheap and the fast payment method. So ana magana ne akan cryptocurrency yadda yake da tsaro da security, wanda mutum zai iya transaction, sannan kuma za ka iya chat, sannan kuma is peer to peer, wato person to person ne.
Wanda da kai da wanda za ku yi ciniki, kai kaɗai ne kake da access, sannan shi ma yake da access da kai, wanda ba wani wanda third party da zai shiga tsakaninku. So haka aka tsara shi wannan transaction na cryptocurrency, kuma yana da security. Sannan gashi nan is secured and single point failure, kuma ba a samun wata matsala. In kaga an samu matsala, so ko daga kai ne ko daga shi ne, amma abu ne wanda aka riga aka saita shi. Sannan ga features ɗin sannan da suka rubuta, ga su nan. Sai kuma a ƙasa, "Cryptocurrency trading is subjected to high market risks. Please make your trade continuously and always DYOR, do your own research." So abin da suke nufi kenan, in za ka yi harkar cryptocurrency, so za ka iya yin researching ɗinka ka ga abubuwan da ya kamata. Ga shi nan, ba na so bidiyon ya tsayi ne. To learn more, check your video and the academy articles. So waɗannan su ne academic article da za a wannan, what is a cryptocurrency, beginner's guide to cryptocurrency. So yanzu mun gama da nan gurin, sai mu taɓa wannan arrow ɗin. Ga su nan, kun ga ai nan gurin da ya nuna abu. So kun ga alama ce ta kamar wannan shine step one. So yanzu saura step two. Kun ga in muka zo ƙasa za ku ga ba wani abu da ya rage. So sai mu dawo nan sama, sai mu taɓa wannan arrow da ya indicating na step two. So ga shi nan na taɓa wannan arrow. So again, ga shi nan, all reward redeem status. So duk wani reward da za mu gama su ma nan dai da wani ɗan bidiyon. So ban sani ba ko shi ma mu tsaya mu kalla, secure your Binance account through KYC. So wannan shi kuma suna magana ne akan KYC, wato mutum ya tabbata ya yi KYC, wanda shi ne
How to complete identity verification. What is identity verification? Identity verification, or Know Your Customer KYC, is designed to protect users' accounts against the misuse of financial accounts, such as fraud, corruption, money laundering, and terrorist financing.
Ya yi daidai.
Why do I need to complete identity verification? Binance requires users to complete identity verification to increase their account security. You can enjoy a higher limit of your Binance account after verifying. How to complete identity verification. Log into your Binance account and click User Center Identification. You can change your country by clicking the button. Click Verify Now to start. Enter your personal information. Please make sure that all the information entered is consistent with your ID documents. You won't be able to change it once confirmed. Your account is now verified for basic. Click Upgrade. Next, you will need to upload pictures of your ID documents. Please choose the type of ID and the country your documents were issued. Follow the instructions to upload photos of your document. Your photo should clearly show the full ID document. For example, if you are using an ID card, you have to take photos of the front and back of your ID card. After uploading the document photos, the system will ask for a selfie. After that, you need to complete face verification. Please do not wear hats, glasses, or use filters, and make sure that the lighting is sufficient. Alternatively, move your mouse to Can't Use PC to complete the verification on the Binance app instead. Scan the QR code via your app to finish the face verification process. After completing the process, please wait patiently. Once your application has been verified, you will be notified. Secure your Binance account today to enjoy higher limits.
Yawwa, shi kuma wannan bidiyon suna magana ne akan yadda ake verification, wanda idan mutum bai yi verifying ba, so ba zai iya yin wannan quiz ba. So abin da ya sa muke tsayawa mu duba bidiyon nasu, saboda kun san irin wannan wani lokacin idan mutum ya skipping ɗin wani abun, to daga ƙarshe abun ba zai yiwu ba, za su ce ba zai ba saboda an yi skipping. To shi isa nake so step by step mu bi, kuma mutane kar su ga bidiyon ya yi tsayi. Idan Allah ya sa mutum ya dace a wannan fa, shikenan ka tsallake. Dan ba ƙananan kuɗi suke bayarwa ba. Magana ce ta Binance. Na san dai mutane in aka ce Binance, waɗanda suke harkar crypto sun san meye Binance. Wato wallet ce the largest wallet ta crypto, wanda a yanzu ba wata wallet da ake hada-hada ta cryptocurrency kamar Binance. So kun ga suna da kuɗin da za su iya bayar da bonus da wasu abubuwa Musamman a wannan lokaci da suke anniversary na 5 years. Suna ba da kyaututtuka sosai. Na san wasu sun sassamu irin waɗannan abubuwan da yawa. So irin waɗannan mutum yana rainawa, za ku ga kamar bidiyon ya tsayi. So idan mutum ya ga bidiyon nan har ƙarshe, ya samu ya yi quiz ɗin nan kuma ya samu ya ci, so shikenan fa wani ya tsallake, saboda ba ƙaramin jari mutum zai samu ba. Kuɗi ne sosai masu nauyi suke ba wa mutane, wanda wani in ya samu kuɗin nan shikenan ya tsallake. So bayan mun gama ganin shi wannan bidiyo na KYC, gashi nan shi ma akwai ɗan rubuce-rubuce a ƙasa, idan mutum yana so zai iya zuwa ya ƙarasa karantawa. So again sai mu ƙara taɓa wannan arrow ɗin na gaba, gashi nan mun taɓa shi. So wani bidiyon dai suka ƙara kawo mana, gashi nan, "Welcome to crypto." Wannan "This guide introduce you to a few critical concepts you need to kickstart your crypto journey on Binance. You may have a chance to earn crypto reward after completing some educational tasks, including reading articles, watching videos, clips, and the wannan passing quiz." So kun ga abin da nake gaya muku ko? Idan ba mutum ya tsaya ya ga waɗannan videos ɗin ba, so ba zai samu abin da ba za su yi mai ba. Kun gani dai abin da suka faɗa, "You may have a chance to earn crypto reward after completing some educational tasks, including reading articles." Kun gani, sai mutum ya karanta articles ɗin, sannan watching videos, sannan sai ka kalli video clips ɗin nan, sannan passing the quiz. Kun gani, sai mutum ya karanta articles ɗin, sannan sai mutum ya kalli waɗannan videos ɗin, sannan kuma sai mutum ya yi passing ɗin quiz ɗin, sannan zai samu reward. So kun ga mun kalli bidiyo guda biyu, sannan ga na uku. So idan muna so mu passing ɗin wannan quiz ɗin, don kai muna so mu samu abin da muke buƙata na wannan quiz ɗin, to sai mun kalli waɗannan videos ɗin kamar yadda suka faɗa. So yanzu shi ma wannan bari mu sa playing, shi ma gashi nan za mu kalle shi.
What is a cryptocurrency wallet? Simply put, a crypto wallet is a tool you can use to interact with a blockchain network. The various kinds of wallets can be divided into three main groups: software, hardware, and paper wallets. But depending on their working mechanisms, they may also be referred to as hot or cold wallets. So how do they work? Contrary to popular belief, crypto wallets don't really store cryptocurrencies. Instead, they work as a sort of gateway, providing the tools you need to communicate with a blockchain. In other words, these wallets can generate all the information you need to use cryptocurrencies. Let's take a simple example. Imagine that Alice wants to build a brand new Bitcoin wallet to receive a payment from Bob. The easiest way for her to do that is to use a crypto wallet program. When Alice creates a new wallet, the program generates multiple pairs of public and private keys, along with several blockchain addresses. But to simplify, let's consider only one pair of keys and a single address. First, the program calculates the pair of keys, one public key and one private key. Next, the public key is used to generate a unique Bitcoin address. This is the address Alice needs to provide Bob. Bob then sends bitcoins from his wallet to Alice's wallet. Note that the coins never leave the blockchain. They are just transferred from one address to another. While it's safe for Alice to share her Bitcoin address with others, she should never disclose her private key to anyone. The private key is used for signing new transactions and is what gives access to her funds. So even if Alice loses her computer or smartphone, she can use the private key to access her coins in any other device. She may even use a different wallet. But this also means that if anyone gets to know Alice's private key, they can steal her funds. Alice can also use her private key to recover her public key and blockchain addresses. Basically, the private key precedes all the other components, and that's why it's the most important element of a cryptocurrency wallet. In practice, however, most modern wallets make use of a seed phrase. Seed phrases can be used to generate multiple private keys. So, instead of making a backup of each private key in her wallet, Alice only needs to back up the wallet seed phrase. In other words, the seed phrase works like a root key. It gives access to all keys and addresses in Alice's wallet. Now that we covered the basics, let's explore the different types of crypto wallets. As mentioned, cryptocurrency wallets may be defined as hot or cold, according to the way they operate.
A hot wallet is any wallet that is connected somehow to the internet. For example, when Alice creates an account on Binance and sends funds to her wallet, she is depositing into Binance's hot wallet. Hot wallets are convenient for traders and frequent users because they are easy to set up and the funds are quickly accessible. On the other hand, cold wallets tend to be a much safer alternative for Alice to store her bitcoins because they have no connection to the internet. Instead, they use a physical medium to store the keys offline, and this makes them very resistant to hackers. This method is also known as cold storage and is particularly suitable for long-term investors. When it comes to the three main groups of crypto wallets, there are software, hardware, and paper wallets. Software wallets come in at least three different types: web wallets, desktop wallets, and mobile wallets. A web wallet allows Alice to interact with the blockchain via a browser interface, so she doesn't need to download or install anything on her computer. In contrast, a desktop wallet is a software Alice needs to download and execute locally in her machine. In general, desktop wallets are considered safer than web wallets. Lastly, we have mobile wallets, which work much like a desktop wallet, but are designed specifically as mobile apps. These are the ones Alice can use on her smartphone, giving her convenient access to her funds. Trust Wallet is a prominent example of a mobile crypto wallet. It supports multiple cryptocurrencies, and it is also integrated with the Binance decentralized exchange. Most software wallets are somehow connected to the internet, so they may also be referred to as hot wallets. What about hardware wallets? Hardware wallets are physical, electronic devices that use a random number generator, RNG, to generate public and private keys. The keys are stored in the device itself, without any connection to the internet. As such, hardware wallets may present a secure alternative for cold storage, especially for long-term holders. But funds stored in hardware wallets tend to be less accessible, making them somewhat inconvenient to traders and frequent users. Lastly, we have paper wallets. A paper wallet is a piece of paper on which a blockchain address and its private key are physically printed out, usually as QR codes. So Alice can generate and print a paper wallet and then send funds to it by scanning the QR codes. However, paper wallets present numerous flaws, and their use is now discouraged. A major flaw of paper wallets is that they aren't suitable for sending funds partially, but only the entire balance all at once. This flaw resulted in many people losing funds. Regardless of which wallet you choose, make sure to back them up regularly, as losing access to your crypto wallets can be quite costly. In many cases, this can be achieved by simply backing up the wallet data file and seed phrases. Summing up, the majority of crypto wallets are based on software, which makes them more convenient than hardware wallets. But hardware wallets tend to be the most secure alternative. Paper wallets, on the other hand, are deemed as obsolete and unreliable. Crypto wallets are an integral part of using Bitcoin and other cryptocurrencies. Each wallet type has its advantages and disadvantages, so it's crucial to understand how they work before moving your funds. Make sure to check out our full article about crypto wallets and our other videos on Binance Academy.
Yawwa, a taƙaice shi kuma wannan bidiyo suna magana ne akan yadda wallet take da abubuwan da ya ƙunshe ta da kuma types ɗinta. Akwai types guda uku, wanda akwai web, akwai desktop, sannan akwai na phone. Sannan kuma kowanne suna magana akan advantage ɗinsa da disadvantage, wato kun san duk wani abu da yake da advantage yana da disadvantage. To kowanne sun ɗan yi bayani akan advantage ɗinsa da kuma disadvantage na shi wannan su wallet ɗin nan. Sannan kuma sai wajen security, wanda suka ce idan mutum yana da password ɗinsa wanda shi kaɗai ya sani, so ba wanda zai iya satan mai kuɗi. Amma idan mutum ya bar password ɗinsa wani ya sani, ko aka yi hacking ɗinsa, ko wasu suka yi mai wayo suka karɓi information ɗinsa, to za su iya kwashe mai kuɗinsa, ko in ce za su iya kwashe mai coins ɗinsa na cikin wallet ɗinsa da yake da shi na wannan wato cryptocurrency wallet, wanda duk sun yi bayanin wannan a cikin shi wannan bidiyon. Kuma waɗannan videos ɗin da kuke gani, na san da yawa mutane ba su taɓa ganin su ba. So ga su nan dai suna da matuƙar amfani sosai, wanda idan mutum ya gani zai ƙara samun ilimi akan cryptocurrency sosai. Kuma sannan suna tsarin cikin shi wannan quiz ɗin, wato ita wannan quiz ɗin dole sai mutum ya kalli waɗannan videos ɗin. So bayan mun gama ganin wannan bidiyo ɗin, sai mu ƙara taɓa wannan arrow ɗin na gaba. Gashi nan na taɓa shi, za mu tafi next.
So again, a next ɗin ma wani bidiyon ne, amma kun ga wannan shine na ƙarshe. Za ku ga gashi nan mun je step na ɗaya, biyu, uku, wannan shine step na huɗu, wanda shi ma ga bidiyon nan kuma bai da yawa. Deposit and withdraw crypto with caution. You may not be able to recover a wrong transfer. So shi kuma wannan bidiyon ma, tun kafin mu kalla, gashi nan za a yi magana ne akan depositing da kuma withdraw na crypto, wanda idan mutum ya je ya sa wani address ɗin, kamar za ka tura wa wani cryptocurrency, a misali za ka tura wa Abdullahi, ka manta ka je ka tura wa Ibrahim, to shikenan ba maganar wannan in ka yi wrong transfer dai. Kamar na banki ne, idan mutum zai tura kuɗi a banki, ka je ka sa account number na wani daban, so gwara ma banki za ka iya zuwa ka yi complain, za a iya nemo shi a dawo ma da kuɗinka. So amma shi wannan, idan ka je ka kwafo wato wallet address na wani ka je ka tura mai, so shikenan ka yi wrong transfer, kuɗinka ya riga ya tafi kenan. So bari mu yi playing ɗin wannan bidiyon kamar yadda suka tsara cewar kowane bidiyo sai an yi playing ɗinsa. So gashi nan mun yi playing ɗin shi ma wannan.
How do I deposit, withdraw cryptocurrency? With the Binance deposit or withdrawal function, you can transfer your crypto assets from your Binance account to other platforms or wallets. Let's take a look. How to deposit crypto on Binance. Let's take 10 USDT as an example to see how to transfer crypto from a corresponding platform to your Binance account in two easy steps. 1. Choose the cryptocurrency's deposit address on Binance. 2. Copy the deposit address and paste it on the address field on the platform you intend to withdraw funds. Log into your Binance account, select Wallet, Overview, Deposit, then select Crypto Deposit. Select USDT. Choose the deposit network, and you will see all of the supported networks on Binance. BEP2 refers to BNB Beacon Chain. BEP20 refers to BNB Smart Chain, BSC. ERC20 refers to the Ethereum network. TRC20 is a technical standard used for smart contracts on the Tron network. We can see the networks as different banks and keep in mind that you cannot transfer your assets through an unsupported network. For example, although the BEP20 address and ERC20 address look similar, the BEP20 address handling fee is lower than the ERC20. Please do not choose an address due to the lower handling fees. Make sure to select a supported network. And if you choose the BEP20 as the deposit address, but the withdrawal platform only supports the Ethereum network, you will lose your digital assets. After selecting the deposit network, ERC20, click to copy the USDT deposit address. Next, open the platform or wallet that you need to withdraw and copy the ERC20 address to the withdrawal address column. After confirming the withdrawal, the cryptocurrency will be added to your balance. The network confirmations usually take a few minutes, so please wait patiently for the transfer to be processed. And you can find transaction details under Transaction History. How to withdraw cryptocurrency on Binance? Let's try with BNB withdrawal and use BEP2 as the network to see how it works. Go to Deposit and select BNB. Under Network, select BNB for BNB Beacon Chain BEP2. Click to copy the deposit address and memo. Go to Withdraw and select BNB. Paste the address and check the network is BNB Beacon Chain BEP2. Choose the wallet you want to withdraw from and enter the desired amount. You will see the corresponding transaction fee and then click Withdraw to withdraw BNB. Since some specific tokens in the networks use the same address, you will have to fill in the memo to identify the user's transfer transaction. Therefore, please make sure that both memo and deposit addresses are accurate and correctly filled. Check the details and click on Withdraw. Next, you need to verify your request with 2FA verification. Please enter the phone or email verification code within the time limit. Please note, if you input the wrong information or select the wrong network when making a transfer, your assets will be permanently lost. Please make sure that all of your information is entered correctly before making a transfer. Now you're all set to deposit crypto on the world's leading cryptocurrency exchange.
Yauwa, kun ga wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci sosai. Gaskiya dole su ce sai mutum ya kalli bidiyo ɗin nan.
Sabida videos ne masu matuƙar muhimmanci wanda mutum ya kamata ya kalla. So shi wannan bidiyo ɗin kai suna magana ne akan depositing da kuma withdraw, wanda idan za ka yi depositing, ka tabbatar cewar network ɗin da kake so ka yi da shi za ka yi zaɓa. Wato kun san muna da network da yawa. So sun yi bayani akan, ko in ce sun ba da misali akan akwai TRC, akwai ERC, akwai BEP20, wanda akwai na Binance Network wanda shine na BNB BEP20, wanda shine network. Idan coins ɗin da za ka yi tura ko za ka yi depositing na Binance ne, akan network ɗin Binance za ka yi, so shine BEP20 za ka zaɓa. Idan kuma na Ethereum ne, wanda sun ce ya fi kowanne tsada, daman kun sani Ethereum yana da gas fee. So akwai ERC wanda shine na network ɗin Ethereum, wanda yana da tsada sosai in mutum zai transaction a ciki. So kowane network in za ka yi transaction a cikinsa, so network ɗinsa za ka zaɓa. Akwai kuma na TRC20 na Tron, wanda shi ma idan coins ɗin da za ka sa daga Tron ne, wato da TRC20 ne, to sai ka zaɓi network ɗin Tron TRC20. So duk wanda ka zo ka zaɓa ba daidai ba, a misali za ka tura wa mutum wannan USDT, kuma USDT ɗin da za ka tura mai na Tron ne, wato wanda kake da shi TRC20 ne, sai kuma ka zo ka zaɓi ERC20 ko ka zaɓi BEP20 na BEP, to ka tabbata cewar permanently ka rasa coins ɗinka. Idan ka tura ba daidai ba, to coins ɗinka in ya tafi ya tafi kenan, maƙalewa zai. So ba zai je can ba kuma ba zai dawo wajenka ba. So mutum sai ya kula sosai sabida harkar crypto ta gaji haka, wanda sai mutum ya tsaya sosai ya lura, ba a yin mistake. So ko yaya kai mistake, za ka iya asarar asset ɗinka. So shine wannan abin da suka faɗa a wannan bidiyo ɗin, suka nuna deposit da kuma withdraw da kuma wannan abin da yake ciki, wato risk da yake a cikin depositing da withdraw. So sai mu yo ƙasa, ga shi nan kamar yadda kuke gani. So mun gama step na huɗu kenan. So yauwa, kun ga mun gama wannan course ɗin kenan. So yanzu sai mu koma back. So yanzu za mu yi back, sai mu koma can home na shi wannan. So za ku ga ma a sama sun rubuta title a site ɗin, wato "Earn crypto by learning about blockchain". So wato mutum zai yi earning ne na crypto bayan ya yi learning na wato blockchain. So bari mu taɓa back, mu koma back gaba ɗaya. So ga shi nan mun yo back, wanda za mu dawo farko daga inda muka fara kenan. So bari na taɓa wannan ɗin back ɗin. Ga shi nan na yo back gaba ɗaya na fito. Ga shi nan na yo back gaba ɗaya na dawo farko. Ga shi nan wannan ɗin abun, wato "Earn free crypto through learning". So ashe yadda dai nake ɗaukan abun ba haka ba ne. Kun ga mun yi wannan course ɗin na farko. So kun ga wannan muka shiga, shine muka shiga muka yi wannan course ɗin na wannan, wato "Welcome to crypto", shine aka yi mana wannan videos da muka kakkalla. So ashe akwai su da yawa waɗanda ga "A beginner's guide to Binance" nan, kun ga shi ma course ne mai zaman kansa, sai mutum ya shige shi. Sai kuma a ƙasa ga "What is STP", shi ma kun ga course ne mai zaman kansa. Sannan ga wani "What is Slack skill". So kun ga kwasa-kwasan, kun gan su nan suna da yawa. So na ɗauka da mutum ya yi course guda ɗaya za su sa mai. So amma kun ga sabida yadda bidiyon yake zai yi tsayi sosai. So kuma ashe courses ɗin suna da yawa. So bari mu shiga na biyu mu ga. Ga na biyu nan shi ma mun taɓa start course. Bari mu ga yadda yake. To shi kuma kun ga wannan yadda yake, gashi nan "All reward team, stay tuned". So shi ma dai abin da suka ƙara faɗa kenan. So shi wannan na ga videos ɗin nasa gashi nan, wannan dai ba shi da tsayi. Kuma sannan su ma videos ɗin na kamar guda huɗu ne. So iya dai yadda muka tsaya, sai mutum ya ci gaba da yi.
Kamar yadda kuke gani.
Complete the payment, your purchased cryptocurrency will go directly to your Binance Fiat and Spot wallet. And there you have it. This is how you can enjoy trading on the world's leading cryptocurrency exchange in an instant.
So wannan videos ɗin yana magana akan buy crypto to top up your spot wallet. Wato yadda mutum zai sai crypto ya top wannan topping ɗin wallet ɗinsa. So shi ma ga ɗan text ɗinsa na a ƙasa. So in muka taɓa next again, shi ma ga shi nan wani bidiyo ɗin ne wanda shi ma ga shi nan, bari mu sa shi kuma, bari mu ga convert crypto with easy step. Shi kuma na yadda in mutum zai yi converting ɗin crypto ne.
Binance Convert. Are you new to crypto trading? Cannot find the trading pairs you want on the spot market? We understand that reading the candlestick charts or placing an order on the trading interface can be challenging. Binance Convert is a simple tool for you to purchase or sell cryptocurrencies with just a few clicks. You can easily convert between different assets. The conversion price will be based on the current market conditions with zero fees. For large orders, you can even get much better quotations compared with buying or selling directly on the market. How to use Binance Convert? Log into your Binance account and click Trade, Convert. If you're using the Binance app, tap Trade on the Lite or Pro version home screen and select Convert. You may also access Binance Convert from your wallets and different product pages easily. You can choose to use a market order or a limit order to convert assets. 1. Market. Using market means that the conversion will proceed immediately based on the current market price. Choose the cryptocurrencies to convert and enter the from price. You may choose to use your funds in your spot wallet or funding wallet. It will display the available balance you can use. Click Preview Conversion to see the conversion quote. The system will automatically calculate the relevant amount you can get. The amount you can get will change every 6 seconds. Click Refresh for a new quote. Click Convert, and the crypto will be distributed to the wallet you previously selected for conversion. 2. Limit. Using limit means that the conversion will proceed with a limit order according to the price you set. You can refer to the spot market conditions on the left to set your limit price. You may also set an expiration date for the conversion order. For example, you set one day for a conversion order, but the limit price hasn't been reached after one day, the system will automatically cancel the order. To view your open orders and conversion history, click Orders. Convert your cryptocurrencies easily with one click on Binance Convert.
Yawwa, shi kuma wannan yana magana ne akan conversion, wato yadda mutum zai yi converting ɗin crypto ɗinsa zuwa wani crypto ɗin. So shi ma wannan shine suka yi bidiyo, wannan shine bidiyo a kai. So sai step na gaba, wanda shi kuma bari mu taɓa mu ga shi kuma akan menene. So ga bidiyo na gaba nan, shi kuma yana magana ne akan stop trade on Binance to buy and sell crypto efficiently. Shi kuma wannan yana magana ne akan spot trade, wato yadda mutum zai sai crypto sannan ya siyar akan spot. So shi ma bari mu taɓa videos ɗin mu ga, bari mu taɓa bidiyo ɗin mu ga.
How to spot trade on Binance. Welcome to Binance, the world's leading cryptocurrency exchange. In three quick steps, you'll be ready to start spot trading today. Interface introduction. Log into your Binance account. Click any crypto on the Markets tab shown on the top left of the home page to go to the spot trading page. On the left-hand side is the order book section. Asks on top in red, bids at the bottom in green. This section shows the market list containing the supported trading pairs in each market. The middle section shows the real-time market candlestick chart and technical indicators of the trading pair. This is the trading section. Spot means exchanging one crypto for another. Limit price is an order type that allows you to buy or sell crypto for a specific price. Market price allows you to buy or sell crypto for the real-time market price. Users can also utilize advanced features such as stop limit or OCO to make orders. Here, you can see your open orders and order history.
Before you can start spot trading, you need to have crypto in your spot account. You can buy crypto via different methods or deposit crypto to your spot account. Buy crypto. You can use limit order to buy 1 BTC. Insert 10,000 USDT for the price. Select 100% for the quantity. Once the market price of BTC reaches 10,000 USDT, the limit order will be completed, and you will have 1 BTC in your spot wallet. If the price of BTC does not reach 10,000 USDT, or you no longer want to wait on the order, you can click on Cancel to cancel your order. Sell crypto. If you want to sell BTC at a market price, you can use market order. Enter the selling quantity to complete the transaction instantly. You will find 13,000 USDT in your spot wallet. You are now ready to start spot trading.
Yawwa, to shi ma wannan ya gama kamar yadda kuke gani, wanda shi kuma an yi magana akan trade ne na wannan spot, yadda mutum zai siya sannan kuma ya siyar. So sai bidiyo na gaba, wanda shine na ƙarshe a wannan a beginner's guide to Binance trading. So bari mu taɓa shi mu ga shi kuma wanne bidiyo ne za su yi. So shi kuma earn passive income through Binance saving. Wato wannan shi kuma suna magana ne akan saving na Binance da ake yi, wanda mutum zai samu kuɗi sosai a kai. So shi ma bari mu taɓa bidiyo ɗin nasa ya buɗe.
Earn profits with Binance Savings. Binance Savings is a financial product allowing users to benefit from competitive interest rates. All you need to do is transfer your crypto into Binance Savings Wallet to earn profits, and your deposit can be redeemed at any time. Let's suppose you have 100 idle USDT. You can use them as your initial capital and generate interest daily. You just need to transfer it to your Binance Savings account. How does it work? Click on Finance, Binance Earn, and choose Savings. To enter Binance Savings page, you will see your savings balance, cumulative profit, and saving history on the top right corner. You can now transfer your 100 USDT to either flexible savings or locked savings. 1. Flexible savings. Flexible Savings is your crypto savings wallet. Click on Transfer on USDT row. Enter the amount of USDT you want to transfer into your flexible savings wallet. You will see the estimated interest for your order. Click on Transfer Confirmed to transfer your crypto to your Binance Flexible Savings account. When you turn on Auto Transfer, the system will automatically transfer all the available crypto from your spot account to Flexible Savings. You will find it in your savings asset. When you want to redeem your USDT, click on Redeem. Your initial amount and generated profit will be sent to your spot wallet immediately. 2. Locked Savings. Compared to flexible savings, locked savings provides higher profits. The longer you deposit your crypto, the higher profit you will get. Let's suppose you choose a duration of 14 days for USDT. Then click on Transfer. Lot size refers to the total amount of crypto you transfer in one transaction. Enter one lot, and the system will automatically calculate the expected interest at maturity. Click on Transfer Confirmed, and the amount will be transferred to your locked savings account. After 14 days, 100 USDT will be redeemed automatically with the profit generated. You will find it in your spot wallet. How simple and flexible to earn profits with Binance Savings.
To shi kuma wannan ya yi magana ne akan wannan earning da ake yi akan saving, wanda kun san shi interest ne da shi, wato kamar da yadda ake saving a banki, za ka yi saving ɗin kuɗinka a ringa amfani da shi A ƙarshen wata a baka interest ko kuma kullum kullum. To su ma kamar haka ne. Akwai Binance saving, wanda mutum zai yi saving ɗin wani amount na crypto wanda duk wata ko kuma duk kwanakin da ya saita. So idan lokacin ya yi, za su ƙara mai akan nasa, wato interest. So kun ga mun gama da wannan course ɗin shi ma na beginners ɗin nan. So yanzu sai mu ƙara yin back, sai mu koma baya. To gashi nan na taɓa back kamar yadda kuke gani. Yawwa, gashi nan ya dawo baya, ko in ce ya dawo farko, tunda nan shine farko. So kun ga mun yi wannan course ɗin na farko, sannan mun yi wannan course ɗin na biyu, sannan kuma sai course na uku wanda what is STP ɗin nan. So ga wani course ɗin nan a ƙasa. So courses ɗin dai suna da yawa, ban san ko sai an gama duka ba ko kuma akwai limit ɗin da za su sa wa mutum quiz ɗin. So har yanzu dai ban ga sun sa mana quiz ɗin ba, wanda akwai wanda na ga ya yi quiz ɗin nan, to ban tambaye shi ko sai da ya gama kallon videos ɗin nan gaba ɗaya ba. Wanda da sun kawo mana wajen quiz ɗin dama akwai wannan questions ɗin da answers ɗin da nake so na nunnuna muku yadda idan suka tattambayi mutum. So amma idan mutum ma duk ya karanta waɗannan kuma ya kalli videos ɗin nan, so tambayoyin dai akan crypto ne za su yi wa mutum, ko in ce kamar dai yadda aka sani ake a makaranta. Bayan an ma course, sannan za a yi ma tambayoyi akan course ɗin, sannan in kai passing za a baka grade ɗinka, wato in ka yi passing za a baka makinka da ka ci na wannan exam da aka yi ma. To su ma kamar haka ne, waɗannan da kuke gani su ne courses ɗin, wato kwasa-kwasan da mutum zai yi. A ƙarshe kuma sai a yi mai tambayoyi, in ya ci tambayoyin sai a bashi maki. To wannan makin da za su baka shine kuma sai su baka, wato sai ka yi earning na crypto. So ga dai shi mun yi wannan na farko, mun yi wannan na biyu. So ga na uku, bari mu shiga bi ko iya guda ukun nan ne. In muka yi iya guda ukun nan, idan sun sa mana quiz ɗin, to sai na nuna muku quiz ɗin. Idan kuma ba su sa ba, so sai na ci gaba da yi, ba sai an ci gaba da yi a bidiyo ba. Duk lokacin da suka sa mun quiz ɗin, sai na ci gaba da bidiyon, sai na nuna muku a ƙarshe, sabida kar bidiyon namu ya zo ya zama an yi bidiyo kuma ba a je ƙarshe ba. So na ga ƙarshen kamar da yawa. So idan courses ɗin ba yawa, zan je na gama su gaba ɗaya. In na gama su gaba ɗaya, kawai sai a ɗora bidiyo ɗin ya zo ƙarshe. Idan kuma suka bamu a wannan na ukun, kawai sai mu amsa courses, sai mu amsa quiz ɗin, sai mutane su gani. So yanzu bari na taɓa shi wannan, wato start course ɗin nan, what is STP ɗin nan, sai mu shiga shi ma mu gan shi yadda yake. So ga shi nan shi, kun ga bidiyo ɗin ma guda biyu ne. So ba mamaki mun kusa zuwa ƙarshe. Bari mu yi playing ɗin wannan bidiyon ya gama, sai mu yi playing ɗin na gaba, sai mu dawo baya, sai mu ga in sun sa mana quiz ɗin. To in kuma ba sa mana ba, sai mu ga ya za a yi.
What is STP? What is STP? STPT? STP is an ecosystem optimized for decentralized autonomous organizations, DAOs. DAOs are community-led, transparent, and fully autonomous entities that run on the blockchain. However, due to the scalability limitations of Layer 1 blockchains that most of them are built on, activity on DAOs can often be slow and expensive. STP aims to address these inefficiencies through Verse Network, an all-in-one DAO tooling suite. Verse offers native tools and infrastructure that facilitate more efficient decision-making for users, communities, and organizations in a decentralized environment. One of their goals is to streamline DAO creation and management, allowing anyone to start a DAO project easily. Verse also helps to lower transaction fees incurred by activities like voting. The STP team also designed the DApp Click, a tool for DAO creation and management available on Verse Network. Using Click, on-chain governance activities can be conducted for existing DAOs running on Ethereum and other integrated chains. To take advantage of lower gas fees, visit Binance Academy to learn more about cryptocurrency and blockchain. Snapshot of the tokens held by each user and determines the voting power according to the number of tokens they hold.
This voting power allows users to vote or create proposals for voting. The cross-chain governance solution is made possible using STP's data bridge. It serves as a cross-chain synchronizer to communicate data and voting results between the DAO's original chain, Ethereum, or an EVM-compatible chain, to Polygon chain. EVM-compatible chains allow Ethereum smart contracts or decentralized applications, dApps, to be deployed on them, improving scalability as well as lowering transaction speeds and costs. As for communities who want to develop their own DAO, they can do so with the no-code DAO creation tool Click offers. Users can create a highly customizable DAO and issue their own tokens. Some types of DAOs utilizing Verse include gaming, investment, and social DAOs. The native token of STP is called STPT. Token holders can use STPT to vote on governance proposals related to its ecosystem and future development. STPT is also used to access the full suite of tools on Verse, including Click and DataBridge. Visit Binance Academy to learn more about cryptocurrency and blockchain.
Ok, to wannan bidiyo ɗin shi ma ya ƙare. Gashi nan yana magana ne akan STPT, wannan ake magana akan DAOs, wanda gashi nan dai kun kalle shi. Bari mu tafi next, wato mu tafi na gaba mu ga shi kuma wanne bidiyo ne a gaba. So ga na gaba nan shi ma yana buɗa, what is STP. So ok, mun zo ƙarshe. So publish 7, ok, intermediate publish update July 21st. Ok, wannan date ɗin yau ne. So bari mu ga. So wannan duk magana ne akan STPT ɗin da kuma DAOs ɗin. So wanda idan mutum yana da buƙata zai yo ƙasa, ko kuma in ce yana da kyau mutum ya yo ƙasa, wato ya karanta. Kun ga shi wannan ba bidiyo ba ne, wannan na ƙarshen nan shi course ɗin bidiyo ɗaya ne, sai kuma wannan text ne akan shi what is STP ɗin. So na san za ku fahimta, wato akwai wanda za ku ga course ɗin sun sa bidiyo, akwai kuma wanda za ku ga sun sa text, wani kuma za ku ga sun sa da bidiyo da text. So wannan kun ga ga text guda, ga bidiyo guda ɗaya, sai kuma text. To shi ma bari mu yi back mu koma can sai mu ga wannan ɗin namu. So ga shi nan mun dawo farko, earn free crypto through learning. So ga shi dai mun yi courses har guda uku. So ga shi nan ba su sa mana quiz ɗin ba. What is scale? What is fast gold? So ga su nan kamar yadda na gaya muku, bidiyon namu ne zai yi tsayi sosai. Ga shi mun yi courses har guda uku ba su sa mana wannan quiz ɗin ba, wanda shi ne musabbabin wannan bidiyo ɗin namu. So ni a yadda na yi tunani, na ɗauka idan muka yi kamar course guda ɗaya haka za su ba mu quiz ɗin nan sai mu yi. In muka ƙara yin wani course ɗin sai su ba mu quiz ɗin. So na ɗauka kowanne course quiz ɗinsa daban, shi isa muka shiga na farkon nan wanda muka fara yi, wato welcome to crypto ɗin nan. So na ɗauka idan muka yi shi za su ba mu quiz ɗin da za mu yi a iya shi. Sannan idan wannan ma mutum ya shiga, shi ma za su ba shi iya quiz ɗin. Sannan idan wannan mutum ya shiga. So amma kun ga gashi nan mun shiga har guda uku duk ba su sa mana quiz ɗin ba. So bari mu taɓa wannan na huɗun mu gani. So kamar dai yadda na gaya muku, gaskiya bidiyon sabida tsayin da zai yi kuma ba a samu abin da ake buƙata ba yanzu tunda ba su ba mu quiz ɗin mun yi ba. So duk da haka dai waɗanda suke cikin group ɗinmu, insha Allahu zan ajiye questions da ko in ce answers ɗin quiz ɗin, wanda duk lokacin da mutum ya samu ya yi da kansa, ko da ba mu ƙarasa bidiyon nan ba, mutum zai shiga ya ci gaba da yin quiz ɗin da kallon videos ɗin nan, wato courses ɗin. Duk lokacin da suka sa wa mutum quiz ɗin, kawai sai ya yi amfani da wannan question, wannan answers ɗin da za mu tura, sai ya amsa musu. Sannan kuma yana da kyau mutum ya ga videos ɗin, sabida wani abun idan baka kalla ba, ba za ka iya tunawa ba. Tunda na gaya muku dai kamar dai yadda ake yi ne a makaranta, za a koyar da kai, za a yi ma courses, sannan a ƙarshe sai a yi ma tambayoyi akan wannan courses ɗin. To su ma haka ne. So ga wannan, bari mu yi wannan kawai ya zama shine na ƙarshe, sai kuma in rufe bidiyon, sai in ci gaba da yin courses ɗin har.
Har lokacin da suka kawo mun shi wannan quiz ɗin, kawai sai na yi ko bidiyo ne sai a yi daban na quiz ɗin. Idan kuma ta kama a haɗe shi da wannan, to. Amma wannan ɗin shi ma yana da matuƙar muhimmanci, tunda na san wasu da yawa akwai abubuwan da ba su sani ba kuma za su gani a wannan bidiyo ɗin. Wasu ma ba su san duk ana shiga irin waɗannan gurin ba a Binance. So na san wannan bidiyon zai taimaka wa mutane su gaggani. So bari mu yi playing ɗin shi wannan, kar in ta yi muku surutu, wannan bidiyo ɗin mu ga, sai mu gama wannan course ɗin, in ya so sai mu koma back gaba ɗaya.
What is Scale? Scale is a modular Layer 1 and Layer 2 hybrid network made up of scalable, interconnected blockchains. For a long time, blockchains have been limited in speed and capacity. A frictionless user experience that will also help create a Web3 future is highly needed in the blockchain community. To help solve the scalability problems, Scale has created a fast, gas-free universe of EVM-compatible blockchains for the development of NFTs, games, DeFi dApps, and more. Scale's innovative approach was designed to improve the overall user experience in the blockchain space. Scale's vision is to make blockchain applications fast, easy, and free for the end users. There's no need to wait for block times to execute, as Scale has instant finality and high throughput with increased transactions per second. This type of user experience would not be possible without Scale's architecture. The network is made of a potentially unlimited number of blockchains that are modular, fast, and secure. This method has led to the three unique aspects of the Scale network. First, Scale operates in an integrated manner with Ethereum. Half of the Scale network runs on Ethereum and the other half on Scale-based machines. This design takes advantage of Ethereum's security and combines it with Scale speed. Subscription fees are also shared with the Ethereum network, creating a win-win situation. This develops a strong bond with the Ethereum community by driving fees into the network, not just taking traffic away. Scale is also an Ethereum multi-chain network. That means Scale is made up of many blockchains, not just a single monolithic blockchain. Each application gets its own Scale chain, supporting speed, agility, and capacity without compromising security. Each chain added to the network creates more capacity while pooling security with all the other chains. Finally, Scale has the potential to grow exponentially to meet demand. As demand for chains increases, so does the subscription fee for creating a new chain. This incentivizes validators to set up more nodes to meet demand, which increases supply and decreases the price. Through these factors, the Scale Network vision is to offer a frictionless experience that's fast, open, global, secure, private, and decentralized. It has an ambitious goal of bringing Ethereum and blockchain to their next 1 billion users. Learn more about blockchain and cryptocurrencies at Binance Academy.
Ok, to shi ma wannan bidiyon ya gama, wanda yake magana akan Scale, wanda na ga suna ta magana ne akan blockchain na Ethereum da gas fee ɗinsa, da wanda suke zero gas fee, da yadda yake lower, da kuma yadda yake da security, da abubuwa dai da suka shafi tsaro a shi wannan Scale ɗin. So shi ma a ƙasa, ok, ba shi da text. So sai na gaba, wato idan muka taɓa arrow nan shine za mu ga na ƙarshe a shi wannan. So shi ma wannan kun gani, shi ma text ne na ƙarshensa, wanda gashi nan shi ma an yi publishing ɗinsa on 7 July, wanda updated ɗinsa gashi nan yau 21st July, a tun wannan to 21st July. So 5 minutes ne, wanda shi ma gashi nan kamar yadda kuke gani. So shi ma mutum zai iya zuwa ya karanta. So gashi nan, sai mu koma baya. So gashi nan na dawo baya gaba ɗaya. So kun ga mun yi courses guda huɗu ma kenan, wanda gashi nan har yanzu dai ba su sa mana wannan quiz ɗin ba. So mu ga da wanne da wanne muka yi. Mun yi a ko wannan kuma na ga wasu ne daban. Ok, ashe suna da yawa ma sosai. So wannan dai makaranta ce wanda za ku gani duk abubuwa ne na crypto, wanda mutum idan yana so ma ya iya crypto, ko in ce ya san crypto, Ba sai ya tafi yana ta wani biye-biye ba, kawai inda ya shiga Binance gashi nan zai koyi crypto kyauta, wato earn free crypto through learning. Za ka koyi crypto kuma sannan za ka samu crypto duka a kyauta a cikin Binance. So kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi wannan courses ɗin, gashi nan mun yi wannan welcome to crypto, mun yi beginners guide to Binance, sannan mun zo mun yi what is STP, sannan mun zo mun yi what is scale. Kun ga guda biyar kenan, ga wani a guda huɗu kenan, ga wannan what is Pax Gold, wannan Pax wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka yi tambayoyi da yawa a cikinsa. So wannan bidiyon gaskiya bari mu shiga wannan course ɗin, saboda akwai questions ɗin da zan tuturo, wannan answers ɗin da zan tutturo muku, akwai questions da yawa akan wannan, wanda bari mu shiga course ɗin mu ga ya yake. So kun gani, ok, da sun sa wannan ɗin sun ɗauke shi. Za ku ga da muka shiga, za ku ga inda suka rubuta earn crypto all reward dim stay tuned, wato what is Pax Gold, Pax Gold, gashi nan shi ma na ERC20 ne. So bari mu ga bidiyon nasu, alasa bai da tsayi.
PAXG, a fast, safe, and easy way to own physical gold. What is PAXG? Gold has maintained its status as a valuable commodity for thousands of years. People have used gold to make jewelry, store value, and even hedge against inflation. However, buying physical gold can be expensive, risky, and cumbersome for the average person. For one, storing gold requires a safe location, such as a bank, which can be costly. Moreover, transporting gold from one location to another can be a complex task due to its heavy weight. Paxos Trust Company aims to address these challenges with Pax Gold, PAXG, tokenized gold on the blockchain. In essence, Pax Gold is digital gold. PAXG is an ERC20 stablecoin backed by physical gold reserves. As an ERC20 token, it is compatible with any Ethereum-based wallet. Each PAXG token equals 1 troy ounce of fine gold housed in secured London vaults. In addition, all Paxos customers' assets, including PAXG, are protected from bankruptcy and held separately from company assets. PAXG allows users to own physical gold bars, or fractions of one, without paying any vault storage or custody fee. Instead, users only need to pay a 0.02% fee for every transaction along with the Ethereum gas fee. Holders can find their physical gold serial number and characteristics by entering their Ethereum wallet address on the PAXG lookup tool. Furthermore, they can redeem their PAXG tokens anytime for fiat currency, another cryptocurrency, or LBMA accredited London Good Delivery gold bullion bars. PAXG is regulated and approved by the New York State Department of Financial Services. To ensure that Paxos maintains its reserves, a third-party auditing firm performs monthly checks to verify that Paxos' reserve of physical gold matches the supply of PAXG tokens. Interested users can find these attestation reports at Paxos' official website. Paxos' crypto token, PAXG, lowers a barrier to entry to gold investment. Users can own physical gold without the burden of fees, storage, or transportation costs. Visit Binance Academy to learn more about cryptocurrency and blockchain.
Ok, to wannan ma ya ƙare, wanda suke magana akan gold, wato transaction da ake, ko in ce trading na gold wanda ake yi a cryptocurrency, wanda gashi nan a Ethereum network ne suna yin trading na gold, wanda su ma Binance ɗin duk suna yi dai. Mutum zai iya trading ɗin gold, wato shine Pax Gold, wato na gold ne da ake trading. So bari mu tafi na ƙarshe, wanda shi ma kun ga text ne, wato what is Pax Gold, wanda idan mutum ya yo ƙasa duka zai ga wannan ɗin. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So to duk dai gashi nan shi ma wannan bayanai ne a kansa. So bari mu koma baya gaba ɗaya. So ina tunanin haka za mu bar bidiyon nan, sai mutane su je su ci gaba da kansu.
Su ƙarasa. Idan mutum ya ta yi har ya samu sun ba shi quiz ɗin, sai ya amsa da daidai iliminsa da yake da shi. Sannan kuma za mu sa muku su answers ɗin da muke da su a cikin group. Wanda yake cikin group ɗinmu, insha Allah zai samu answers ɗin na wanda muke da su, saboda kun ga na ga suna da yawa courses ɗin. So amma dai na san wannan first call ɗin nan akwai answers da na gani da yawa na cikinsa. So idan mutum ya shiga cikin group ɗin mun, Allah yadda in sun bashi wannan, mutum yana courses ɗin, mutum zai ci gaba da kamar da yadda ake a makaranta. So mutum zai iya ci gaba da wannan courses ɗin. Dole akwai lokacin da idan ka kai wani limit za su baka wannan quiz ɗin ka yi. To wannan quiz ɗin ita ce kamar exam da za a yi ma ko test na wannan learning ɗin da kai na crypto. So duk lokacin da suka sa wa mutum sai ya yi. Kuma ni ma zan ci gaba da ƙoƙari, duk lokacin da na ga sun sa mun sai na ƙara yi muku bidiyo a kai insha Allahu. So sai dai a yi haƙuri, ga bidiyon namu ya yi tsayi, sannan kuma ba mu samu sun ba mu quiz ɗin mun amsa ba. To amma na san ana taron Allah yadda wataran za a dace. So bari mu bar bidiyon haka sai wani lokaci idan Allah ya kai mu. Mun gode.